San shi dama al'amari irin wannan yana faruwa cewar wani lokacin za ka samu wani ya yabe ka, wani ya kushe ka, wani ma zagin ka zai, wani kuma aka zage ka a kanka sai a faɗa da shi.
Gaskiya ne.
To ba yadda ka iya, al'amari ne na masoya. Wani kuma zai soke ka ba dan yana ƙin ka ba, sai dan gaskiya ne. Maybe ka yi wasu abubuwan, ka yi kuskure, dole zai fito ya faɗa, ya ce wane waje kaza yi wannan, kuma kuskuren da kai da yake cewa ba kai ba, ba fa yana kushe ka ba ne dan baya son ka. Maybe in ka duba a cikin zuciyarsa ma ya fi wanda yake banka son ka. So haka shi al'amarin rayuwa yake.
Wannan gaskiya. Kusan ana gani in aka kalli fim aka ga cewar ya yi kyau, ko kuma aka kalli fim aka ce fim ɗin nan bai yi kyau ba, ba a kallon kowa waye ya sa shi ya kyau, kowa ya sa fim ɗin nan bai yi kyau ba illa darekta.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne, ka yarda da haka? To so da dama mutane da dama ana samun tsokaci daga wurin masu kallo cewar ana yin kaza, ana sa matsatsin kaya, al'adu, ɗabi'u na ƙasar Hausa ba su ce da haka ba, ba su ce da haka ba. Amma har yanzu ana tafiya akan wannan gwadaban. Me za ka iya cewa akan haka?
Al'ada. Me ce al'ada ne? Shi fa abin da ake nufi da al'ada kawai shine abin da wata ƙabila suke yi, shi za a kira da al'adarsu.
Na'am.
Ko a ce al'adar musulunci, wani abu ne da musulunci ya koyar da kuma za a ce al'adar musulunci ne a haka. Al'ada kuma ta yare, al'adar Bahaushe, idan ka duba baya ka ce zancen al'ada ko za akwai suturar da ake sawa a baya, yanzu ba za ta sawu ba.
Na'am, kamar na'am.
Ta matsewar jikin. Sannan wani abu da yake faruwa shine ɗaya, shine sanda yanzu ko da al'ada ta bata ce haka ba, na zo zan nuna ta maybe karuwa ce, tana shaye-shaye, ta bar gida, tana iskanci, tana sa suturar da za ta ɗauki hankalin maza. Ya zan nuna wannan abu?
Gaskiya.
Dole sai in kawai zan bata hijab ne kuma in ce ta ɗauki hankalin maza? Zan bata hijab ne ta sa in ce mata kuma karuwa ce, mutuniyar banza ce ita? Ba zai yiwu ba. So akwai abubuwan da muna ƙoƙarin, saboda confirm na fi son addini na fiye da komai.
Gaskiya ne.
So amma akwai abubuwan da in ya zo ɗin za ka ga ba addinin ka saba ba, kana so ka koyar da mutane ne wani abu. To wannan abun ba zai koyi ba, dole sai ka nuna irin wannan shigar da take yi.
Gaskiya ne.
Ba
Mutane da dama suna kallon fina-finai, watakila a cikin sin ɗaya a ga watakila wani ne da wata. An yi minti 1 ko minti 2 sin ɗin ya ƙare an gama, wani sin ma haka. Sai suke ganin cewar kamar sana'ar fim ba wata sana'a ba ce da take ɗaukan ma'aikata aiki, ko kuma a'a, kafin fim ya zo wurin mai kallo kamar mutum nawa ne suke ba da gudunmawarsu wurin aikace-aikace kafin ya zama abin kallo.
wannan irin wannan tambayar jiya wasu daga assignment ne aka wani project ne aka ba su a school, suka zo suka same ni. Me sana'a, me amfanin fim, sana'ar da yake koyarwa mutane? An ka duba ni ina ƙirƙirar labari, in ba marubuci ya rubuta, in yi directing. Daga sanda na ƙirƙiri labari, wannan marubucin maybe baya ba a garin nan yake ba. Farko in na gama building labarin ni zan kira shi, zan ce maybe zan fara briefing ɗin shi kafin ya zo mu haɗu. Sanda fa na ɗauki waya na kirawo shi muka fara magana da shi, kamfanin waya na sadarwa sun samu kuɗi da ni through film. Maybe zai taho ko in je inda yake mu zauna mu briefing, mu kama hotel mu zauna mu briefing. Ka gane, zai foilin motan shi, ka gane ko zan yi nawa, za mu haɗu a waje, za mu kama hotel, za mu zauna, za mu yi briefing. In mun yi briefing zai je zai fara rubuta labari, zai rubuta a system ɗin shi. Maybe ba shi da printer, amma yana da printer, zai siyo ink na printing, zai siyo takarda, zai printing duk fa a wannan fim ɗin guda ɗaya.
Dai akwai dai abubuwa da suke shigowa ciki da kowa yake ɗora.
Da suke shigowa sosai. Sannan zai gama, in yi screenplay za mu zo a duba, in labari ya yi za a zo harkar zancen sha'anin.
Wato yanzu dai kana so ka ce min fim da muke kallo kawai darakta ne da 'yan wasan kawai shi kenan, da an zo sai mai kyamara watakila kawai da an zo an yi, ko akwai wasu ma'aikata daban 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 daban?
Su ne yanzu zan fito maka da su ai.
Eh.
Ai labari shi ke fitar da cast ɗin da za ka yi a cikin fim ɗinka, adadin mutane wanda za su acting a cikin fim, sannan adadin yawan crew. It depends da labari, da wani irin labari ne. Wani labarin crew ɗin shi sun fi na wani fim ɗin yawa. So idan ka zo an gama rubuta labarin da komai, za ku zauna, za ku fitar da schedule, za ku fitar da cast, crew, props, equipment, ka gane ko maybe kana da wasu equipment ɗin, wasu za ka haya.
Kamar cikin ma'aikata da wa da waye da waye suke aiki?
Aha. Tun daga farko za ka fara da production assistant, su ne ƙanana, production manager, ka gane, location manager, props manager, DOP means cameraman kenan, ka gane ko?
Na'am. Na'am.
Ga su nan dai da yawa, su director, producer, ka gane ko, makeup, continuity, welfare, lightner, costumier, ka gane, Akwai abubuwa da yawa wanda kowane bangare kuma kowane, yanzu ka je bangaren light, za ga light yana da light kuma akwai assistant ɗin shi.
Su darakta ɗin shi kansa ɗin su continuity, su welfare da sauransu dai.
In ka je production assistant, wani fim ɗin za ga production assistant sun kai guda 10 ma. In akwai mutane da yawa fim za ga production assistant sun kai mutum 10. Za ga costume, duk costume za ga yawanci ma za ga bayan costume za ga yana da assistant wajen guda biyu. Ka gane? Haka masu makeup, haka waye. Akwai fim ɗin da na makeup ma wajen guda tara ne.
Duba da lokaci, tunda duk akwai ma'aikata da yawa, shi mai ba da umarni, director kenan, menene aikinsa a cikin fim?
Masu makeup. Aikinsa Aikin mai bada umarni ai shi, sorry, wasu za su kalli abin kamar matsayin za su ce a Hollywood abin da suke ɗaukar darakta kamar ubangiji suke ɗaukarsa, saboda shi in ya faɗa ba wanda ya isa ce a'a.
Saboda masu kallo su sani.
So in ka duba kalmar a Hausance, ce aka yi mai bada umarni, ba umarni yake karɓa ba, bayarwa yake. Shi kuma umarni ba shawara ba ce.
Umarni ne kawai.
Umarni ne kawai, zartarwa ce.
Eh, ayi.
So that is aikinsa kenan, totally on set, kowa yana ƙarƙashin.
Ka yi ba da umarni a fina-finai da dama. Ban sani ba ko za ka iya fitan min da wasu fina-finai guda uku da ka ba da umarni wanda a ko'ina za ka iya dukan ƙirji ka ce ni ne na ba da umarnin wannan fim ɗin?
Yes.
Ba
Ina da su kamar guda uku kace ba? So akwai irin su Wani Gari, Ƙasata, Mati da Lado, uku kace.
Kai ka ba da umarnin su?
Duk ni na ba da umarnin su.
To
Kuma duk wannan labarin, wannan fim ɗin ma guda uku da na gaya maka, duk ni ne create labarin.
Na'am. To ka yi aiki da jarumai kala daban-daban, mazansu da matansu, tunda za ka yi a wannan fim ɗin, a wancan fim ɗin. A cikin jaruman nan, namiji ɗaya, mace ɗaya, wacce za ka iya ɗauka ka ce ka fi jin daɗin aiki da su?
Anyway, kowane actor na jin daɗin aiki da shi, because kawai in actor zai min acting a fim, kowaye, tun daga sama har ƙasa, ko mace ko namiji, umarni nake ba shi ai.
To idan na ce ka lissafa min jaruman da ka fi sha'awa, mace ko namiji, sha'awar aiki da su, na ce ka lissafa, daga ina za ka fara?
Ni ba ruwana kawai ai. Kawai in abin da nake nufi kawai abin da nake nufi kawai shine sanda din na casting da ni da producer muka yi casting na film, ka gane abin da nake nufi?
Ai suna da yawa. To daga ina za ka fara?
Kawai kowane actor ne, in dai labari ya kira shi, ko a ina yake. Wallahi na yi casting mace da ni da producer na yi casting mace, ban taba ganta ida ba, ban taba yi mata magana ba, ba mu taba haɗuwa da ita mun yi magana ba.
Ka yi aikin fim da jarumai kala-kala da yawa, mazansu da matansu.
Yes.
Kamar da wani jarumi kai aiki misali a cikin jaruman da
Na yi aiki da Ali Nuhu, na yi Not, ba shine best ɗina ba.
Ya faɗi best ɗin Ali Nuhu. Saboda ka fara da
Ali ba shine best ba.